Ƙasashe da yawa sun tashi tsaye wajen dakatar ko kuma daƙile wato yunkurin da ƙasar Amurka ta yi wajen kai wa ƙasar Iran hari, wanda ke an sani ita ƙasar Iran wato ta ce idan Amurka ta kai mata hari, ta kira ƙasashen Saudi Arabia, Qatar, wato Turkey da sauran ƙasashe na yankin Gulf, a inda Amurka take da sansanoninta, inda ta ce idan Amurka ta kai mata hari, to ita kuma za ta kai wa waɗannan ƙasashe hari inda sansanonin ita Amurka suke. To a ƙasashe da yawa sun tashi tsaye don su wato dakatar da wannan hari da Amurka ta yi yunƙurin kai. Bisa ga dukkan alamu, saura ƙiris da an kai wannan hari a wani lokaci, wato daga shekaran zuwa jiya, wato abubuwa alamu duk sun nuna cewa Amerika ta shirya tsaf wajen kai wannan hari, ita kuma ƙasar Iran ta shirya tsaf wajen mai da martani, saboda an ga ita Iran ɗin ta karkaɗe wato air defense ɗinta, ta wato ta sassaita su. Sannan kuma an ga ita kuma Amerika ta umarci wurare da take da base base na sojojinta su janye jiki daga wuraren. Sannan kuma an ga inda wato shi aircraft carrier da take da shi ya matso kusa, a inda wato daga nan za su iya tashi su je su kai hari su dawo. Ba za su kai hari daga wato ƙasashe ba saboda gudun kada Iran ta kai masu hari, saboda Iran ta ce duk ƙasar da aka amfani da ita aka kai mata hari, za ta mai da martani a cikin wannan ƙasa. To an ga an matso da wannan aircraft carrier ɗin, wanda yake ita Amurka za ta iya amfani da aircraft carrier ɗin ta riƙa tashi da sauka wajen kai hare-hare. To sannan kuma an ga wasu abubuwa kaman wato inda akwai ita ƙasar Isra'il ta ɗauki wani jirgi wanda take ɗaukan shugaban ƙasanta, wanda suke ce the Wing of Zion, wanda ta kai shi wani island, wanda takan yi haka. An ga abin da ya faru a yaƙin kwana 12, ta ɗauki wannan jirgi ta je ta ɓoye su, wajen guda huɗu ne take kwasa ta je ta ɓoye su. A duk inda aka fara yaƙi za a ga za su kwashe wannan jirage su je su ɓoye. To shi ma wani ya daga cikin dalili. Kuma an ga ita ma ƙasar Isra'il tana karkaɗe, tana gwaji wato air defense ɗinta, saboda ƙasar Iran ta ce idan Amerika ta kai mata wannan hari, ita za ta kai wa ƙasar Isra'il hari. Wato wannan abu da muke ta faɗa kenan, wasu ba sa gane yadda siyasar duniya take, kuma wasu kawai so suke a ta yaƙi, a ta a gwabza, a kashe waye, kaza kaza kaza. To idan ita Iran ta kai wa wato Isra'il hari, ita kuma Isra'il za ta mai da martani ga Amerika, sauran ƙasashe za wato kafin ka ci wani abu a yaƙi gadan-gadan ya afkawa wannan yanki. To ganin haka ita ƙasashe irin su Turkiya ta taka rawa wajen daƙile wannan abu. Wato Turkiya ƙasa ce wanda za ku ga wato kusan duk wani wato siyasar duniya tana ciki wajen sasanci, wajen daƙile abu, wajen da sauransu. To ita ƙasar Turkiya ta kai musamman ta kai wato sasanci ko kuma ta kira ƙasashen nan guda biyu, a inda ta yi magana da shugaban ƙasar Iran, kuma ta ci gaba da engaging ƙasar Amurka na cewa kada a kai wannan hari, a bari a yi amfani da diplomasiya a yi maganin wannan abu. Sannan a ministan ƙasan wajen wato a Turkiya, wato Hakan Fidan, da shi da wato ministan ƙasan wajen Iran Abbas Araghchi sun ta ganawa a wannan lokaci da tension wato da aka a saura ƙiris Amerika ta kai wannan hari. Sun ta ganawa a inda wato abin da ya tada wannan yunƙurin kai hari ɗin mun riga mun sani, wato an ta weighing ɗin yadda za a kai wannan hari. To sai aka kawo wani issue na wani yaro da aka ce za a sagale shi. A wannan sagale yaron, wato ya Irfan da Sultani, wato shi ya ƙara yamutsa hazo, a inda akwai yassa lawyer wadda ta yi ta yaɗawa, wanda har Amurka shi shugaban ƙasa ya ji labarin, ai ba ma iya yaron ba, akwai mutanen da za a yi. To ƙasar Turkiyya ta yi ƙoƙari ta shiga wannan tsakani, ta daƙile wannan wato sagale yaron da za a yi, wato za a yi hanging ɗinsa shi wannan Sultani. Yanzu an daƙile shi, wato ba zancen sagale wani yaron kuma babu zancen wani execution. Ministan ƙasan wajen Iran ya fito ya ce babu wanda za a kashe, babu wannan magana, kawai ana faɗa ne abin nan wanda ke mun san dai wannan magana ya fito, amma kuma kila ita ƙasar Iran, wato Turkiyya ta yi sasanci, ta ce to ga abin da wato ya kamata a daƙile wannan execution ɗin, zai ƙara yamutsa hazo ne in aka ce za a kashe waɗannan mutane da suka wanda aka haramta su fitowa zanga-zanga. To a inda na ji wasu na cewa kawai a kashe shi. To mutane suna da yawan shi wannan Sultani ɗin ɗan shekara 26, zanga-zanga ya fito wanda yake mutane na guduwa, yake guduwa aka kama shi. To sai na ji wasu suna cewa a kashe shi. Kun san dalilin da ya sa ya fito wannan zanga-zanga? Wato ƙasa ce ta shiga wani hali na wato kuɗin ƙasar ya koma miliyan 1.400 akan dala ɗaya. Wato kenan kafin ka sai biredi sai ka haɗa wajen miliyan ɗaya da, saboda akwai biredin 1,000. Kamar a Najeriya ne ka ce sai ka haɗa miliyan 1.400 kafin ka je ka sai biredin 1,000.
Kaga wannan abin ai is terrible. So mutane sun fito suna zanga-zanga akan wannan abin. Manta da zancen Isra'ila, America, su sun yi amfani da wannan damar fitowar wannan zanga-zanga ne. Ai ana amfani da wannan, amma akwai dalilin fitowar zanga-zanga. Ko ai wannan is clear ga abin da ke faru. Ana cikin wani hali a ƙasar Iran, wannan an sani. To mutane ba su dama su fito su yi zanga-zanga kamar yadda ake fito ake zanga-zanga a Najeriya, wanda in an kashe mutane mu fito mu ce me yasa aka kashe mutane. To wannan karara ga abin da ke faruwa a ƙasar Iran, shi yasa muka ce bai dace ba ai wannan kisa din. Kuma waɗannan mutane saboda ita Isra'il ta amfani da wannan daman, dama ba a ɓoyewa, ta yi amfani da wannan daman wannan zanga-zanga. Ai haka ake ko ita ko akwai zanga-zanga da ake a ƙasar Isra'il, wanda akwai wani zanga-zanga da aka yi a Isra'il, wanda wani mai jagoran, wata mata da ke jagoran wannan zanga-zanga din a ƙasar Isra'il, wato tana wa Iran ake, suna wa juna haka, suna wa juna barna. Idan ana zanga-zanga su yi kutse ciki, idan kutsen yanan gizo-gizo, kutsen zanga-zanga, kutsen sun daɗe suna haka da ƙasar Isra'il da Iran, wannan haka yake. So wannan ya kamata mu fahimci wannan abu. To sannan kuma yanzu dai an ɗan samu ɗan ƙwaire-ƙwairen tsagaita wuta ko kuma ƙwaire-ƙwairen fahimta, a inda mun ji abin da shi Donald Trump ya fito yana cewa ai an daina kashe mutane a Iran, kuma wannan sagale wanda za a yi ba za a yi shi ba. So wannan abu ya ɗan ba da dama an ɗan samu ɗan tsagaita wuta, amma har yanzu akwai tension da wannan abu kuma za wato har yanzu akwai tension wato a tsakanin wato wannan ƙasashe. To amma kuma ana samu kamar yadda muka ce. To wannan abu da suke faruwa kenan wanda ke ya kamata mu sani. Akwai ƙorafe-ƙorafe akan mutanen Iran, ba wai manta da zancen Isra'il ko America. Su sun amfani da wannan dama ne suka kutso. Idan wato ai akwai dalilin da aka fito wannan zanga, ai ba yau aka fara zanga-zanga a ƙasar Iran ba, an yi zanga-zanga kala-kala. Wato kowa ya sani dai akwai matsaloli. To dole mutane su fito su nuna ɓacin ransu, ana cikin matsanancin rayuwa da su. So amma kuma su Iran da ƙasar su ƙasar Isra'il sai suke amfani da wannan dama su kutso su daɗa angiza wannan zanga-zanga da su biya buƙatun su na daban, ba dan waɗannan mutanen ba. Su kuma zanga-zangan su daban ne aka shiga aka yi musu kutse. Wani abu da ke faruwa kenan wanda ke mun sani. Kuma mutanen Iran suna kira da lokaci yayi da ita Iran za ta buɗa ta karɓi ƙasashe kamar irin ƙasashen yamma da sauransu, wanda ke mun sani irin su Hassan Rouhani, irin su Mohammed Khatami, irin shi shugaban ƙasa mai ci ne yanzu Pezeshkian, mutane wanda suke so su buɗe Iran ɗin su karɓu kamar yadda akwai ƙasashe da yawa suna shari'a, amma kamar Qatar ai ƙasar ce tana shari'a law, amma kuma kaga tana da base na America, tana da kuma ana shari'a. Saudi Arabia tana shari'a law, ba ta compromise, amma tana da alaƙa da ƙasashe na yamma da sauransu. Wani abin da ake cewa kenan wanda yake mun sani. Za mu zo mu ba da tarihin yadda ita juyin juya hali na ƙasar Iran ya ma faru da Islamic Revolution, wanda ke da yawa mutane ba su sani ba. Shi ainihin wanda ya kawo ma juyin juya hali na Islamic Revolution na ƙasar Iran, ai daga ƙasar France ya taho, da ƙasar yamma, daga ƙasar Turawa ya taho ya asasa wannan tafiyar na juyin juya hali a ƙasar France. Yana ƙasar France, ya zo na ƙasar Turkiya, aka ce fice. Ya zo na ƙasar Iraki, Saddam ya kore shi. Daga nan ba inda ya je sai ƙasar Faransa. France ta karɓe shi. Daga wurin ya riƙa yaɗa aƙidansa. France tana yaɗa mai ta talabijin, tana yaɗa mai ta gidan jaridunta, ta bashi wuri, ta bashi ran da zai dira a ƙasar Iran. Ita ta bashi jirgi ya dira a ƙasar Iran, aka kori Shah, suka bashi gwamnati. Duk za mu zo mai wannan. Ya kamata a fahimci yadda siyasar duniya take, wanda yake mutane ba sa fahimta. Ana yawan strictly ana kallon shi ta mahanga addini, wanda ya kamata ka faɗaɗa wato mahangar, ka kalli abin ta mahanga daban-daban, tun ne za ka fahimci yadda abubuwa suke.